أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a nan masallacin Juma'a na Dobeli a cikin garin Jimeta Yola. A yau za mu yi darasi na 36, kuma muna babu bayani fadli somin Muharram wa Sha'ban wal ashhurul hurum. Na ji mun yi hadisi guda ɗaya a cikin babin, in ban manta ba za mu tashi wa na Aisha radiyallahu anha, haka ne ko? Qalat: lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yasumu min shahrin akthara min Sha'ban, fa innahu kana yasumu Sha'bana kullahu, wa fi riwayatin kana yasumu Sha'bana illa qalila. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa na Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita. قالت تتي: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من شهر، manzala sama bai kasance yana azumtan wani wata ba, aksara min Sha'ban, fiye da Sha'ban, wato azumi na nafila. Ba inda yake azumi na nafila kamar watan Sha'ban. Sai ce fa innahu kana yasumu Sha'bana kullahu, domin ya kasance yana azumtan watan Sha'ban kullahu, galibinsa. Nan kullahu ba dukansa ake nufi ba. In kuma an mun ce kullahu dukansa, sai mu ce sai ɗan kaɗan. Shi yasa ce wa fi riwayatin, a wata riwayan, kana yasumu Sha'bana illa qalila, ya kasance yana azumtan watan Sha'ban sai ɗan kaɗan, wato yana azumtan fiye da rabi kenan na watan Sha'ban. To da haka kullahu a nan galibahu ake nufi, saboda ma an ruwaito daga Aishan a Sahih Bukhari da Muslim, ta ce: ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan, wa ma ra'aitu akthara siyaman minhu min Sha'ban. Ta ce ban taɓa ganin manzala sama ya cika azumin nafila wata cikakke ba, ko ya yi azumi wata cikakke ba, sai dai Ramadan. Saboda haka in dai nafila ne baya yin wata cikakke, yana yin fiye da rabi ko kuma abin da bai kai rabi ba, ko ya azumin Litinin da Alhamis kawai a cikinsa, kwanakin Litinin da Alhamis. To wannan hadisin yana fassara mana kullahu, cewa dukkaninsa ana nufin galibinsa. Saboda Aisha ta ce manzo sama bai taba azumin wata cikakke ba sai dai in Ramadan ne, amma kuma ya fi azumin nafila da yawa a cikin watan Sha'ban fiye da sauran watanni. Watan Sha'ban shine watan da daga shi sai Ramadan, daga shi sai watan Ramadan. So wannan shi yake nuna kenan a sai bayan nisfu Sha'ban ana azumi, bayan rabin Sha'ban ma ana azumi ga wanda ya saba azumi. Sannan kuma watan Sha'ban watan azumi ne, saboda ka ɗan yi wa kanka training kafin watan Ramadan, ka ɗan saba da azumin kafin watan Ramadan. Wanda ya Sha'ban da yawa, to Ramadan bai zai wahalar da shi, ya riga ya saba. Sannan ba sunna ba ne ka yi azumin wata cikakke na nafila, a sai dai na farilla ka yi na Ramadan cikakke, wannan wajibi ne. Amma na nafila ka yi ka sha, ka yi ka sha, haka ake buƙata. Hadisi na gaba: wa an Mujibat al-Bahiliya an abiha aw ammiha annahu ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam thumma intalaqa fa atahu ba'da sana wa qad taghayyarat haluhu wa hay'atuhu, فقال: يا رسول الله، أما تعرفني؟ قال: ومن أنت؟ قال: أنا الباهلي الذي جئتك عام الأول. قال: فما غيرك وقد كنت حسن الهيئة؟ قال: ما أكلت طعاما منذ فارقتك إلا بليل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عذبت نفسك. ثم قال: صم شهر الصبر ويوما من كل شهر. قال: زدني فإن بي قوة. قال: صم يومين. قال: زدني. قال: صم 3 أيام. قال: زدني. قال: صم من الحرم واترك، صم واترك، صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك. وقال بأصابعه الثلاثة، وقال بأصابعه الثلاث، فضمها ثم أرسلها. رواه أبو داود. Wannan hadisin Abu Dawuda ya ruwaito shi. Yace wa an Mujiba al-Bahiliya, Daga Mujiba al-Bahiliya, an abiha, daga babanta, au ammiha, ko daga wajen babbanta. Mai ruwa ne shakka babanta ne ko babbanta, dukkanin su sahabbai. Annahu ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma talaqa, sannan ya tafi. Wato ya kawo wa manzo sama ziyara, sai ya yi tafiya, ya tafi wani gari, irin kai ka tafi wani gari tafiya mai nisa, sai an ga dawowanka. Fa atahu ba'da sanatin, sai ya sake dawo wajen manzo sama bayan shekara, wato shekara guda da ya tafiya bai dawo Madina ba. Wa qad taghayyarat haluhu, halinsa ya canja, yanayinsa, wa hay'atahu, da siffansa. Wato in ka gan shi da ƙyar zaka gane shi, kazar-kazar ɗinsa ta canja, shine halu, ya galabaita. Hay'atuhu, kamanninsa na halittansa ma ya canja, duk ya rame, ya rame, ya rame, ya lalace. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, amma ta'rifuni, baka gane ni ba ne? Bare ya zo wajen manzon sama, amma da ya da manzon sama bai gane shi ba, saboda kamanninsa ya canja, ya lalace, ya rame. Qala, sai ce wa man anta, wane ne kai in? Qala ana al-Bahili, ni ne al-Bahili, alladhi ji'tuka amal awwal, wanda na zo wurinka shekarar da ya wuce, shine amal awwal, shekaran farko, ma'ana shekarar da ya wuce. Wato ni ne zo wurinka bara fa, bara na ka maka ziyara, al-Bahili wanda ya ka maka ziyara bara. Qala, sai manzo sama sai ya ce fa ma ghayyaraka, to me canja ka haka? Ya kai ka canja, ka lalace? Wa qad kunta hasan al-hay'a, ka kasance mai kyakkyawan kamanni a lokacin, kamanninka mai kyau, kana da kyan gani, me lalata ka haka ka canja har na kasa gane ka? Me ya faru da kai? Yan kidnapping ne suka kama ka? Ka gan yanzu ne sai a tambaya ce kidnapping ɗin sa kai ne? To me ya faru da kai ne? Kala, sai ce ma akaltu da'aman, ya ce ai ban ci abinci ba ne mun faraktuka, sun lokacin da na rabu da kai, illa bilailin, sai da daddare. Me ma'anansa? Tun da na tafi azumi nake yi, shekara guda ina azumi, tun da na rabu da kai har na dawo ɗin nan ban ci abinci ba sai dai in dare ne, ma'ana kullum azumi nake, kullum azumi nake. Wannan yana da ƙoƙari ko? Ƙoƙarin ibada ne, amma irin wannan ƙoƙarin ba shi ake so. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa azabta nafsak, ka azabtar da kanka, ka wahalar da kanka, ka kauce wa sunna, ka saba wa sunnata, eh, ka sha wahala. Wani yayi azumi bai kai naka ba, ya fi ka lada, domin yayi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To da yake ya ce azabta nafsaka, ka wahalar da kanka. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya nuna masa irin azumin da ya kamata yi, sai ce sum shahra sabri, kai azumin watan haƙuri. Wani wata kenan? Ka azumci watan haƙuri gaba ɗayansa. Wani wata kenan? Ramadan. Ramadan shi dole ka yi haƙuri ka yi azuminsa, shine sharu sabri kenan. Ya ce to ka yi azumin watan Ramadan kan dukkaninsa, don wannan kan baka da zaɓi, farilla ne. Wa yawman min kulli shahrin, ka azumci rana ɗaya daga kowane wata, ya ishe ka. Ramadana ba sassauci, ka yi azumin gaba ɗaya, amma sauran watanni kuwa ka dinga yin azumi ƙwaya ɗaya kawai na nafila. Ƙala, sai ya ce zidni ya Rasulullahi, ka ƙara min, fa inna bi quwwa, ina da ƙarfi, azumi kwana ɗaya a wata ya mini kaɗan, a ƙara masa. Ƙala, ya ce sum yawmai, to ka azumin kwana 2 a kowane wata. Ƙala zidni, ya ce ya Rasulullahi ƙara min, ina da ƙarfin da zan yi fiye da haka. Ƙala, sai ya ce sum salasata ayyamin, ka yi azumin kwana 3 a kowane wata. Za mu je a can gaba kwana 3 su ne ranar 13, 14, 15. Ka yi azumin kwana 3 a kowane wata. In ka azumin kwana 3 a kowane wata, ka samu azumin wata, don kowane azumi ɗaya za a baka ladan azumi 10. Kala, sai ce zidni, ƙara min dai, zan iya yin fiye da haka. Wannan mai himma ne. Kala, sai maza sama sai ce masa sun minal hurumi watruk, ka yi azumin kwana 3 daga watanni masu alfurma, sai ka bari, sai ka sake yin kwana 3. Sun minal hurumi watruk, ka yi azumin kwana 3 daga watanni masu alfurma, watruk, sannan sai ka bari. Sun ka sake yin azumi 3 min alhurmi, daga watanni masu alfurma, watruk, sai ka bari.
Ma'ana idan aka shiga watanni masu alfurma ana son azumi a cikinsu. To in kai kwana 3 sai ka sha kwana 3, sai ka sake kwana 3 ka sha kwana 3, shine ma'anan hadisi. Saboda ƙarshen hadisin ya nuna haka, ya ce wa qala bi asabihi, sai ya aikata da ‘yan yatsunsa a salasi guda uku, fa dammaha, sai yayi haka ya naɗe yatsun guda uku, thumma arsalaha, sannan sai ya sake su ya masa haka. A watanni masu alhurman kowane wata kai azumi uku, sannan sai ka sha uku, kai azumi uku ka sha uku. Kun fahimci wannan? Don wasu malamai suka ce ma'anarsa kai azumi uku kawai a kowane wata mai alfurma. To kaga an ce haka ne ba a ƙara masa ba, domin dama an ce masa sum salasata ayyamin, kai azumin kwana 3 a kowane wata. To kaga aka ce watanni masu alfurman kai azumi uku uku, to ai shikenan ba a ƙara masa ba kenan. Abin da ake nufi sum salasata ayyamin watruk salasata ayyamin, kai azumin kwana 3 ka bar kwana 3, kai azumin uku ka za ka dinga hutun kwana 3 kenan, kana azumin kwana 3 a cikin watanni masu alfurma, sauran kuma ka dinga yin uku uku kenan. Wanne ne watanni masu alfurma? Guda huɗu ne, suna Zulhijja, Al-Muharram, Zulhijja, Zulqada, afwan, Zulqada, Zulhijja, Al-Muharram da Rajab. Su ne watanni masu alfurma. Saboda haka wayannan watannin abin da yasa aka ce musu masu alfurma saboda an haramta yaƙi a cikinsu, an haramta yaƙi a ciki. Allah ta'ala ne ya ambace su watanni masu alfurma, ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Idayan watanni a wajen Allah subhanahu wataala 12 ne, watannin shekara 12 ne. Daga ciki tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai ya kaddara watannin shekara guda 12 ne a cikin littafinsa. Sai ce daga ciki akwai guda huɗu masu alfurma, su ne wanda ba a yaƙi a cikinsu, su ne wanda manzo sama ya faɗe su, ya ce guda uku a jere ɗaya daban. Na jeren su ne Zulqada, Zulhijja, Almuharram, sai kuma Rajab wanda yake wato ainihin shi kaɗai. So wayannan watannin idan Zulhijja ya shiga kai uku ka huta uku, kai uku ka huta uku har ta ƙare. Idan Zulqada kenan, Zulhijja ma in ta shiga kai haka, Almuharram ma kai haka, sannan sai Rajab ma sai kai haka, kai uku ka huta, kai uku ka huta. To wannan shine abin da aka dora shi a wato ainihin akai. Amma kun ga Abdullahi bin Amr bin As, shi kuma da ya dage dage shi zai iya fiye da haka, sai aka ce to sum yoman wa aftir yoman, kai azumi yau gobe ka sha, kai azumi yau gobe ka sha, siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud. Sai ya ce shi yana son abun da ya fi wannan. Manzo sama sai ya ce masa la afdala min zalik, ba wanda ya fi wannan. To da haka gejinka, ƙurewanka na nafilan azumi, na azumin tadawu'i shine yau kai gobe ka sha, yau kai gobe ka sha. Amma in ka wuce wannan to kai abun da ba shi yake so. To da haka sai wannan ban Allah ka ɗora shi akan wannan. To wannan ya nuna wato tsanantawa kai wajen ibada ba gwaninta ba ne, kai gwargwadon abun da ƙarfinka zai ɗauka. A ce kai shekara kana azumi dole ka lalace, ko wata 3 kai a jere za ka lalace, ko wata kai a jere ba Ramadana ba dole ƙarfinka zai ragu, saboda Ramadana kowa na yi ne, shi yasa ko da akwai yunwan dai tunda kowa da kowa ta shafe shi da sauƙi. Amma idan zan ba Ramadana ba kai kaɗai ne kake yi, sai wahalan tafi yawa. To shi yasa manzo sama baya yin azumin wata guda in dai ba na Ramadana ba. To kaga azabtar da kai ba shine wato ainihin shari'a ba. Hadisi yana tsanantawa wajen yin ibada ba shar'anta shi ba, kai daidai gurgudun yadda zaka iya. Kuma a hadisin Imam Ahmad ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce inna hadha ad-din matinun fa awqilu fihi bi rifqin. Wannan addinin mai ƙarfi ne, ku shiga cikinsa da sauƙi. In ka shige shi da ƙarfi to zai kada kai. Eh, za ka yi ka gama. Ka shige shi da ƙarfi ka yi ka yi ka yi, to sai ƙarfin ka ya ƙare kuma a zo ana yi babu kai. To addini yana da ƙarfi. Yasa manzo Allah ke cewa yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku sauƙaƙa kar ku tsananta, ku yi albishir kar ku kori mutane daga addinin, ku ɗora musu abin da ya fi ƙarfin su. Kar ku yi wannan. Walan yushadda ahadun ad-dina illa ghalabahu.
Babu wani mutum da zai tsananta addini face addinin ya rinjaye shi. Duk wanda ya ce zai tsananta, to addini zai rinjaye shi. Ya ce shi koyaushe cikin ibada kawai, koyaushe cikin ibada. A ka dinga sassautawa, kar ka ƙarar da ƙarfinka, kar ka ƙarar da ƙarfinka. Eh, abubuwa na ibadan suna da yawa. Saboda haka mutum ya yi iya nishaɗinsa, iya nishaɗinsa. Manzo sun aka ya ga wata igiya a masallaci, wa wannan? Ai Zainabu ne. Idan ta riƙe tana yin sallah ne, wata mata tana yin sallan nafila ne, idan ta gaji sai ta riƙe igiya. Manzo Allah ya ce a yanke igiya. Falyusalli ahadukum nishatahu, mutum ya sallah gwargwadon nishaɗinsa. Ya zama ka takura kanka sai ka riƙe igiya saboda qiyamul layli. Manzo sun ce alaikum min al-amali ma tuqiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Ku yi ayyuka gwargwado yadda za ku iya na ibada. Allah ba zai daina ba ku lada ba sai kun ƙosa kun daina yin aikin lada. To in za ka ɗauki kaɗan kaɗan ɗin kana yi, kuma tsakaninka da Allah da ikhlasi, daidai gwargwadon ƙarfinka, Allah zai baka duk darajar da kake so. Haka manzo Allah sama ya tsara. In kuma ka tsananta kai ta yi, ɗayan biyu dai, ko shaiɗan ya shigo maka ta wannan ya sa maka ruɗi, ka dinga ganin cewa kai mai ibada ne, kai yanzu ka kai wani matsayi a wajen Allah ta'ala, to shaiɗan sai ya shigo maka ta wajen sai ya lalata ka. Ko kuma kana ibadan baka jin daɗin ta, abin ya zo ya dame ka, maimakon kai kana murna kana farin ciki, sai kai kana ɓacin rai, kana jin damuwa da gajiya. Yasa zo a ƙarshen hadisi, duk da bai inganta ba, na wannan hadisi, inna hadha dina matinun fa'aghlu fi bi rifqin. Akwai riwaya da ta zo wala tubaghdib ila nafsika ibadatallah fa innal mumbatta la ardan qada wala zahra aba. Yace kar ka kima kanka ibadan, domin kana yi da nishadi har ka dawo kuma yanzu baka iya da nishadi, sai zama baka son ibadan, a dole kake. Kar ka sa kanka kin ibada, shine kar ka yi kai har ya zama kana kosawa, ka ji ma abun ba daɗi, kar ka yi haka. Yace wanda yake tafiya wani gari, duk mutum da zai tafi ya zama shi in ya tashi ba inda zai tsaya, za ka ɗebi abun hawanka kai ta tafiya, kuma gari mai nisa, ba hutu, kai 24 hours kana tafiya ba hutawa, awa 24 bacci, babu tsayawa a huta. Kai baka huta ba, abun hawanka bai huta ba. Manzala sama ya ce, ko kuma hadisin yake cewa tunda bai inganta ba, ba za ka iya yanke ƙasan da kake son ka je ɗin ba, za ka iya zuwa ba, kuma abun da kake hawan zai zo ya lalace, ba zai kai ka inda kake son ya je ba. Shi ma'anar la arban qada wala zaharan abqa. Idan raƙumi ne zai durƙusa, idan doki ne zai faɗi, ba zai iya kai, dole sai da hutu. Haka nan in mota ne za ta yi zafi, duk tafiya ba hutawa, kaga akwai matsala kenan. Man kama zai kare, dole za ta tsaya maka a jeji ko a wani wuri inda ba za ka samu mai da wuri ba. Kafin a kawo mai ka ɓata lokaci ne, wanda suke tafiya a hankali suna hutawa sun zo sun wuce ka. So ka dinga ɗaukan ayyuka gwargwadon waɗanda za ka iya, gwargwadon yadda za ka iya. To wannan ban Allah dai shekara yana azumi baya huta, manzo Allah ya ce azabta nafsak, ka walar da kanka. Kaga bai ce ka samu lada ba ko ka samu daraja ba, saboda ana son abi abun a sannu a sannu. Wannan ko ba yana nufin cewa mutum ya yi sakaci ya zama baya yi ba. Khairul umuri awsatuha, tsaka tsaki. Kar ka zama mai sakaci wajen ibada, kar ka zama mai tsanantawa, daidai wa daida, kana cikin nishaɗinka. Babi na gaba, babu fadli sawmi wa ghairihi fil ashri al-awwali min dhil hijja. Babin azumi wa ghairihi da waninsa, wato wani azumi, sauran ayyukan alkhairi kenan. Fil ashri al-awwali, a goman farko, min dhil hijja, daga watan dhil hijja, kwanaki 10 na farko na Zulhijja ana son ka yawaita azumi, ka yawaita sauran ayyuka na ibada. An ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min ayyamin العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلن يرجي من ذلك بشيء. رواه البخاري. إمام البخاري رواه أن حديث. عن ابن عباس، لقى عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، ألا يردد سود شيد بابنسا، قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, al'amalu salihu fiha, wanda aiki na gari a cikinsu ya kasance a habba ila Allah, mafi soyuwa zuwa ga Allah ta'ala, min hadhil ayyam, fiye da wa'annan kwanaki. Lokacin an shiga goman farko na Zulhijja, farkon Zulhijja. Yasa Abdullahi bin Abbas ya ce yani ayyamal ashar min Zulhijja kenan, ma'ana nufin kwanaki 10 na Zulhijja. Babu wasu ayyuka na alkhairi da za ka yi a kwanaki ko a cikin yini wanda darajarsu zai kai na yinin farko na 10 Zulhijja. Babu wannan ayyuka ne. Wato kenan duk ayyuka na alkhairi da za ka yi, darajarsu ba zai kai goman farko na Zulhijja ba. Shine watan da ake aikin haji, watan da ake yin layya a cikinsa. To sai malamai suka yi saɓani a kowane abin nan sun fi diraren ƙarshe na Ramadana guda 10, sun fi kwanakin goman ƙarshe na Ramadana. Wasu suka ce i, tunda hadisai sun ce babu wasu kwanaki da mutum zai yi aiki na alkhairi fiye da kwanakin 10 na farko na Zulhijja, suka ce ko kwanakin 10 Ramadana na ƙarshe, duk da cewa akwai daren Lailatul Qadri a ciki, suka ce bai kai wa'annan kwanakin daraja ba. Wasu malamai suka ce a'a, kwanakin 10 na ƙarshen Ramadana sun fi kwanakin 10 na farko na Zulhijja daraja, saboda akwai daren Lailatul Qadri a ciki. Saboda manzo sa ya ce, Abu Ubangiji ta ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Dan Lailatul Qadri ya fi wata 1000, ya fi shekara 86 da wata. To haka aka yi saɓani. Sheikh Isa Mai Taimiyya ce a'a, akwai bambanci fa, akwai bambanci. Yace kwanakin goman ƙarshe na Ramadana fa ana maganan dirare ne, kwanakin goman farko na Zulhijja kuma ana maganan yini. Yace to kwanakin diraren goman ƙarshe na Ramadana sun fi daraja akan diraren goman farko na Zulhijja. Diraren yinin goman farko na Zulhijja kuma sun fi daraja akan yinin goman ƙarshe na Ramadana. Saboda ai nan kaga cewa akai ma min ayyamin, al-yawmu shine yini, babu wasu kwanaki, ma'ana wasu yini wanda aiki na gari Allah ya fi son sa fiye da yinin goman farko na Zulhijja. Amma ana magana daren abin nan Lailatul Qadri kuma kaga dare ne aka ce Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Saboda ka al-ashr al-awakhir na Ramadana, goman ƙarshe, ana nufin dirare sun fi kowanne daraja. Saboda kan ana magana dare ba kaman na goman ƙarshe na Ramadana, saboda akwai Lailatul Qadri a ciki, akwai Lailatul Qadri a cikinsa. In ana maganan yini kuma, to ba kaman goman farko na Zulhijja, saboda a lokacin ne ake yawan ziyartar ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba. A lokacin alhazai suke bulbulowa in an shiga watan Zulhijja na abin nan goman farko, za ga alhazai suna ta zuwa, ana ta shiga Makka kawai, kowa ibada ne take kai shi, umra da aikin haji. Sannan kuma a wannan cikin yini, a yinin akwai ranar Arfa, akwai yomin Arfa a ciki. Sannan a cikin wannan yinin kuma akwai wato ranar sallah, yawmul hajjil akbar, yawmul hajjil akbar, babbar rana kenan. To da haka wannan yinin Arfa da yini na 10 na ranar sallah suna cikin yinin goman farko na Zulhijja. Kaga akwai daraja a cikin su, akwai daraja. Kwanakin da ya fi kowane na ranar Arfa da ranar sallah inda yini ne. Amma na maganar dirare ne sai a ce maka wannan kuma na samun goman ƙarshe na Ramadan, su suka fi daraja in dirare ne. To shine manzon sun ake cewa ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki wanda aiki na gari suke da muhimmanci, Allah yake son su fiye da wa'annan kwanaki. Su ne kwanakin wato ainihin Zulhijja na farko. Shi ne ce yani ayyam al-ashr, ay al-ashr al-awwal min Zulhijja, goma farko na Zulhijja. Qalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi bai kai su ba? Wai ko jihadi a je yaƙi da kafurai, mutum ya je yaƙi fi sabilillahi, aikin da ya yi bai kai aiki a wa'annan 10 na farko na Zulhijja ba?
Sai manzo ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadin, ko jihadin bai kai su, ko jihadin bai kai ba. Sai ce illa rajulun kharaja bi nafsi, sai dai mutumin da ya fita da kansa wa malihi da dukiyansa, falan yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da wani abu daga cikin wa'annan ba. Wato sai mutumin da ya fita jihadi ya je shahada, bai dawo da dukiyarsa, bai dawo da ransa ba, ya je da dukiyarsa ya batta a can kuma ya shahada. To sai dai wannan shine wanda ayyukansa suka kai wannan aikin na goman farko na Zulhijja ko suka fi su. Wato sabai sun riga sun sani cewa babu aikin da ya kai jihadi, musamman jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai shi falala. Domin ya zo a hadisin Bukhari, an tambayi manzon sama akwai aikin da ya fi jihadi falala? Manzon sama ya ce lam ajidhu, ban same shi ba, na bincika ban gani ba. Saboda za ka kai kanka, ranka da me, da dukiyarka gaba ɗaya. Shikenan in ka tafi ko za ka dawo ko ba za ka dawo ba, wallahu alam, babu tabbas. To shine manzala da ya faɗi wa'annan kwanakin ayyukansu ba abin da ya kai su, ba ayyukan da ya kai su samun karɓuwa a wajen Allah ta'ala da lada da yadda Allah yake so fiye da wa'annan. Shikenan sai suka ce to har jihadin ma? Aka ce eh, har jihadin, sai dai in ka tafi baka dawo da ranka da dukiyanka ba gaba ɗaya, ka fita da ranka da dukiyanka ko baka dawo da ko guda ɗaya ba, to nan ne zaka samu irin wannan falalan. To wani irin ayyuka ake nufi da al'amalu salih na wannan hadisin, aiki na gari wanda za ka yi shi a goman farko na Zulhijja masu irin wannan darajan? Malamai suka ce jami'u wujuhil khair, duk ayyuka na alkhairi gaba ɗaya. So ba a ware kowane irin aiki ba. In za ka iya yin kowanne, in za ka ɗauki wani ɓangare, duk za ka samu wannan darajan. Kaga goman farko na Zulhijja akwai aikin haji a ciki. Saboda haka a cikin wannan kwanakin ake aikin haji. A ranar wanda ya shiga, wani zai shiga umra a wannan kwanakin, wani yana ɗawafi, wani ran 8 ga wata kuma za a yi harama da aikin haji a fita Mina. Kaga duk ana cikin goman farko na Zulhijja. Sannan ga ranar Arfa, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace mafi alkhairin kwanaki kwanakin Arfa, abin nan, mafi alkhairin addu'a addu'a, mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annaba da suka zo kafina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To da haka wannan rana ta Arfa wanda Allah ta'ala yake alfahari da bayinsa a ciki su tsaya suna addu'a, yake cewa mala'iku unzuru ila ibadi ja'uni shu'usan ghubran wa inni ushidukum faqad ghafartu lahum. Ku duba bayina yanda suka zo mini suna neman rahamata, duk jikinsu ƙura, suna masu buguza gashi, ina shaida muku cewa na gafarta musu. Ramar Allah tana sauka a wannan ranar. To kaga aikin hajji yana daga cikin muhimman ayyuka da za a yi a wannan watan ko a wannan kwanaki na goman Zulhijja. Sannan ga layya na ranar me, ranar sallah. Masu layya, masu hadaya, wanda ya je aikin hajji ya yi hadaya, wanda ya yanka layya, wanda ya saboda Allah, yanka rago saboda Allah. Za a ba lada mai yawa. To duka ana yi a wannan kwanaki. To banda wani aikin alkhairin da kake so kai, akwai azumi tun daga farkon Zulhijja, in kaga dama ka azumi har ranar 9 ga wata, in ba Alhaji ne kai ba. In kuma kai Alhaji ne, ranar 9 ga wata ba za ka yi ba, shine ranar Arfa. Domin yana cikin al'amalu salih, ba kamar da suke cewa to ai bara ka yi azumin sa daga farko har zuwa 9 ga wata. Ranar sallah ne kawai bara ka yi ba, don manzon bai ware ba. Tunda aka ce al'amalu salih, al'amal aiki na gari, tunda aka sa al ɗin nan yana nuna kowane irin aiki. Eh, yana daga cikin shiyagul umum al al-istighraqiyya ta shiga cikin suna. To da haka in aka ce al'amal, ba a ce amalun salihun kawai ba, al'amalu to kowane aiki kawai. To da haka wani yana nuna umumi, ba za ka ware wani aiki ba sai kana da hujja. Wa al tufidu al kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. Al din tana nuna kowane irin aiki. To za ka iya azumi na nafila, amma ban da ran sallah wannan an hana. Don manzon sama ya ce man sama yawmal idi faqad asa Abul Qasim. Wanda ya azumi ranar idi ya saba baban Qasim, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai salloli na nafilfili Na nafilfili duka shi ma al'amalu salih ne ka dinga yi a cikin wannan kwanakin. Akwai umra ga wanda ya shiga umra a wayannan kwanakin, su ma falalan su kaga daban ne. Akwai zikiri, ambaton Allah da za a yi ta yi a wayannan kwanaki. Masu aikin haji da umra, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika. Kai da yake gida kai ta zikiri kala kala, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, da sauran nau'o'i na zikiri kai ta yi, zaka samu lada, ninninka ladan ake yi. Allah yana son wannan. Sannan akwai sadaka, akwai sadaka da za ka yi fi sabilillahi, ko na abinci, ko na kuɗi, ko na ragunan layya ga waɗanda ba su da ikon yin layya, duka Allah yana ninninka ladan. Sannan akwai sadar da zumunci, sadar da zumunci, ka ziyarci ‘yan uwanka, ka musu alheri da sauransu, da taimakon miskinai, gajiyayyu, duk ayyuka ne na gari. Akwai yaɗa ilimi da za ka yi ta bayarwa a wannan lokacin. Akwai karatun Alƙur'ani da karantar da Alƙur'ani, nasiha da sauransu, duka ayyukan alkhairi ne, duk sun shiga. Duk abin da za ta maka aikin alheri ne ya shiga, al'amalu salihu kenan. To idan 10 Zulhijja na farko ya shiga, sai ka dage wajen yin ayyukan alkhairi domin ka samu wannan falala ɗin. Ko baka je haji ba, za ka samu falala, za ka samu lada na ninninka lada a wa'annan kwanaki. Wannan hadisi yana mana falalan 10 Zulhijja na wato na farko. Hadisi na gaba, babu fadli sawmi yawmi Arafa wa Ashura wa Tasu'a. Wato babin da ke bayanin falalan azumin ranar Arfa, shine ranar 9 ga Zulhijja, ranar da alhazai suke Arfa, wa Ashura, da kuma azumin Ashura ranar 10 ga Almuharram, wa Tasu'a, da kuma azumin Tasu'a, shine ranar 9 ga Almuharram. An Abi Qatada radiyallahu anhu قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة قال يكفر السنة الماضية والباقية. رواه مسلم. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. An Abi Qatada, daga Abu Qatada radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. قال ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmi Arafa, dangane da falalan azumin ranar Arfa. Me falalansa? Tunda sun san an shar'anta shi ga wanda baya tsayuwan Arfa, mai tsayuwan Arfa kuma so ake ci abinci a wannan ranar. Suka ce me falalansa? Qala, sai ce yukaffiru sanatal madiya, yana kankare zunuban da aka yi a shekaran da ta wuce, wal baqiya, da shekaran da ta rage. Ina yana kankare zunuban shekara biyu. Zunubanka na bara an yafe maka, da zunuban da za ka yi a nan gaba. Wannan ko ba lasisi ne naka je kai zunuban ba. Sannan wani irin zunubai yake yafewa? Yana yafe ƙananan zunubai, ba manya ba. To galibi ko in mutum yana kiyaye manyan, zaka samu yana kiyaye ƙananan. Zai zama kafin nan ma, tun da su wannan baka isa yin ƙanana ƙananan, dole za ka yi su, to kan ka yi su ma an yafe maka. Idan ka yi azumin ranan Arfa, saboda innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lizakirin. Kyawun ayyuka suna tafiyar da munana, suna tafiyar da munana. In kai kyakkyawan aikin, mummunan aikin sai ya tafi. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, sai ta shafi. Saboda haka azumin ranar Arfa yana kankare zunuban shekara 2. Kar ka bari ya barka a baya. Azumin yini ɗaya ne, amma ga wanda bai je aikin haji ba. Wanda ya je aikin haji kuma tsayawan arfansa ya fi falala ma fiye da azumi, yasa aka ce shi ba sai ya yi ba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوم عاشوراء وأمر بصيامه. متفق عليه. Wannan hadisin daga Abu Huraira, daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su da shi da babansa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sama yawma Ashura. Manzon sama yayi azumin ranar Ashura, shine ranar 10 ga Al-Muharram. Wa amara bi siyamihi, kuma yayi umarni ayi azumin ranar 10 ga watan Al-Muharram. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan azumi na ranar Ashura da farilla ne, manzo Allah ya wajabta shi kafin a wajabta Azumin watan Ramadan. Sannan da aka wajabta azumin Ramadan, sai aka shafe wajibcin azumin ranar Ashura. Dalili, lokacin da manzo sama ya zo Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumin ranar 10 ga wata. Sai ya ce, me yasa suke yi? Suka ce suna murna ne saboda a wannan ranan Allah ta'ala ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna kuma ya halakar da Fir'auna. Yasa suke yin azumi saboda nuna wa Allah ta'ala godiya na wannan nasara da ya bawa Annabi Musa. Sai manzo Allah sallallahu sai ya ce, nanu ahaqqu bi Musa minhum, ai mu muka fi cancanta da Musa fiye da su. Saboda haka gobe a tashi da wannan azumin, ko aka yi wannan azumin, aka kame baki da safe. Azumin sai ya zama na wajibi a wannan lokaci. Amma daga baya da aka abun nan aka farlanta azumin watan Ramadan, sai aka ce to an ɗaglanta azumin Ashura, amma kuma sunnan tashi yana nan. In ka yi shi za ka samu lada, sunna ce. To yanzu sun yi azumin Ashura saboda me? Saboda godewa Allah subhanahu wataala na ya tseratar da Annabi Musa, ya bashi nasara akan Fir'auna. Haka manzala sama shi ma yi. Yasa in Allah ya baka wata ni'ima, to yana son ka gode masa, godiyan kuma da gabanka, ka yi da baki kuma gabanka ka yi wa Allah wata ibada na cewa ka gode masa. Shine ma'anan wa anishkur li wa liwalidayka. To sai suka kafa hujja da wannan cewa ai ya halatta ai maulidi domin sun yi azumi saboda murnan an tseratar da Annabi Musa. Manzo Allah ya ce ai azumin sa. A'a, godiya wa Allah ne subhanahu wa ta'ala, saboda ana gode wa Allah da ayyuka na gari. Ba wai ai in murna ne da biki za a yi, da biki za a yi, to ba biki aka yi ba. Saboda haka an yi me? An yi azumi ne, an yi azumi ne. Saboda haka kenan azumin saboda godewa Allah ta'ala, domin an ce godiyan Allah gabbai suna yi. Afadatkumun na'ama'u minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamira al-muhajjaba. Saboda haka ni'imomi na Allah ta'ala, abin nan ya ce ni'iman da kuka mini, inji shi mai wannan ba malamin nan, ya ce sun fa'idar da ku abubuwa guda uku: hannaye na sun yi aiki, baki na gode, zuciya na mata gode. Saboda haka godiyan Allah da godiya ana yin ta da gabbai. Saboda haka manzo sama sai ya ce ayi azumin ranar Ashura saboda godewa Allah, Allah ya ba wa Annabi Musa nasara akan Fir'auna. Sai ce wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam su'ila an siyami yawmi Ashura faqala yukaffiru sanata al-madiya, rawahu Muslim. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Qatada, daga Abu Qatada radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam su'ila an siyami yawmi Ashura, an tambaye shi dangane da falalan azumin ranan Ashura, shi me falalansa? Faqala, sai ce yukaffiru sanata al-madiya, yana kankare zunuban shekaran da ta wuce. Idan ka azumin Ashura, duk zunuban da kai bara an yafe maka su, an yafe maka su. Amma kamar yadda na faɗa, ana nufin ƙananan zunubai, ba manya-manya ba, ba kaba'ir ba. In na ce ƙanana, ba ina nufin da ba haramun ba, haramun ɗin ne, amma ba irin sata ko irin cin dukiyar marayu ko cin dukiyar mutane ko kuma zina ko shan giya da sauransu ba. Irin wannan manya-manyan kam, ayyuka da kake yi na nafila ko na farilla baya kankare su. Abu biyu ne yake kankare manya-manyan laifuka in kai. Abu na farko shine tuba zuwa ga Allah ta'ala tare da sharuɗinta. Tuba shine ka bar aikin da kake na sabon Allah, sannan ka yi nadama me ka yi, sannan ka tuba da niyan har abada ba za ka sake koma ba. Wannan shine a cikin zuciyanka, ko shakka ba ka yi. To in kai haka, Allah zai yafe maka manya-manyan laifukanka in ka tuba da niyan barin waɗannan ayyuka ne. To kaga wannan shine abu na farko. To da aka shi yasa da aka ce as-salawatul khamsu wal jum'atu ila juma'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna. Manzo sun ya ce salloli biyar da juma'a da azumin Ramadan yana kankare abin da ke tsakanin su, amma sai ya ce idza batil kaba'ir, in an nisanci manya manyan laifuka.
To in baka nisanci manyan ba, ƙanana ma bara ba yafe maka, sai a kama ka da manyan da ƙananan in baka nisanci manyan ba. Sannan yana nuna kenan sai baya yafe manyan, don sai ka nisanci manyan da aka samu wato a yafe maka su ma ƙananan laifuka ɗin, kallon mata da sauran. To kaga irin wayannan laifuffukan, in kana son ka samu irin wannan falalan, to ka nisanci manya-manyan laifuka, sai ka samu falala na a yafe maka ƙanana. Sai ka kana cikin gashi laifin kake yi, tunda baka isa kai ba ne Allah ba ne, ba masu yi ba ne, kana yin laifin, amma yau kake da saboda ka nisanci manyan laifuka. Wannan shi na farko na yafe babban laifi. Sababi na biyu kuma shi rahmar Allah subhanahu wataala, saboda Allah ta ce wa rahmati wasi'at, rahmata tana ta yalwaci kowane irin abu. Sannan wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta abin da bai shiga dama. Saboda haka zaka ga wani bai tuban ba, bai ko bai cika shuruɗin tuban ba, amma kuma Allah ya ga dama sai ce na gafarta maka. Saboda haka wannan kuma rahama ce ta Ubangiji subhanahu wataala, amma ba kowa yake samun wannan ba, ba kowa yake samun, amma akwai wanda zai samu wannan tun a duniya, sai Allah ya ce ya gafarta masa tun a duniya. Ko kuma in ya je lahira sai Allah ya ce tun da ba shirka ba ne na gafarta maka. Kamar yadda zo a hadisi, Allah zai kusanto da wani daga cikin bayinsa ya ce ba kai ne kai kaza kai kaza, a lissafa masa, ya ce haka ne, an zalunce ka, masu rubuta munanan ayyukan sun zalunce ka, ce haka ne, laifuffuka na ne. Sai ce to kamar yadda na rufa maka asiri a nan duniya, to a nan ma lahira na rufa maka asiri, je kana gafarta maka. To kaga ramar Allah tana da yawa. Shi yasa idan mutum ya mutu yana laifuffuka manya manya, to ba za ka ce dan wuta ba ne, ba ka da wannan damar, saboda akwai yiwuwan Allah ta'ala ya gafarta masa. Ba ka cewa dan wuta ne, ba ka cewa Allah bai zai gafarta, ka yi shishigi in ka faɗi haka. Domin wani yayi wa ɗan uwansa nasiha, ya masa nasiha, ya masa nasiha akan ya bar wasu munanan ayyukan da ɗan uwansa ya ce masa kai zuwa gani, mana kai annabi ne, Allah ya aiko ka zuwa wurina. Mutum bai zai faɗi. Sai ya ce wa ɗan uwansa, ya ce wallahi la yaghfiru Allahu laka, ya ce na rantse da Allah, Allah bai zai yafe maka ba. To yanzu wannan ne da yafi na wancan. Sai Allah ta'ala ya ce man zallazi ta'alla alayya alla aghfira li fulani faqad ghafartu lahu wa habattu amalaka. Wa yake rantsuwa ba zan gafartawa ne ba? Aka aiko malaika Jibril ya ga manzon Allah sallallahu alaihi, sai ya ce na gafarta masa, sannan kai kuma na lalata ayyukanka kai da kai wannan rantsuwa. To kaga rahamar Allah tana da yawa. Duk yanda mutum ya lalace, in dai musulmi ne, to ana tammata masa rahamar Allah. To sai dai ka ji tausayinsa, ka masa nasiha wurin gargaɗi, kuma ka masa gargaɗi, ba za ka nuna masa hakan din ba, ka nuna masa haɗarin da yake ciki. Bayan ya zo yana koka maka cewa shi yana saɓawa Allah ta'ala, yana kaza, ba za ka ce masa ai rahamar Allah tana da yalwa, za ka iya wannan kuma ka je ka shiga aljanna. In ka masa haka baka masa gata ba, don ba tabbas. A nan tsori sa za ka ji tsoron Allah ka daina, in ba haka ba akwai halaka a gabanka. Ka tsorita shi akan wannan, don tuban shine garanti. Ka tuba da sharuɗan tuban, wannan tabbas Allah zai karɓi tubanka. Amma kuma a gafarta maka baka tuban ba, ka mutu a haka, wannan sai Allah ya ga dama, ba kowa ne ake wa wannan ba. So da haka duk ayyuka da ake faɗa na alkhairi masu kankare zunubai, to fa ba sa taɓo manya-manyan, sai dai tuba da rahamar Allah subhanahu wataala. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, rawahu Muslim. Wannan hadisi ingantacce ne, shi ma Imam Muslim ya rawaito shi. An ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la in baqitu ila qabilin, idan na wanzu har zuwa wata shekara mai zuwa, ila qabilin ai ila amin qabilin, zuwa ga shekara mai zuwa, la asumanna tasiya, dan azunci 9 ga watan ma. Da ya azumin Ashura na ranar 10 ga wata, ya ce to baɗin Allah ya kai mu zan azunci ranar 9 ga wata, kafin 10 ga watan kenan. Haka manzala sama ya ce. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce falam yati al-amul muqbil hatta tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya faɗi wannan maganan, Yace in Allah kai ni wata shekara zan ƙara da azumin 9 ga wata, to shekarar bata zagayo ba manzo Allah sallallahu alaihi ya bar duniya. Amma duk da haka kuma sunna ne ka azumci ranar 9 ga wata. Ai tun da ya ce zai yi. Kaga inda ai sahabbansa da su. To kenan abin da ake so kai azumin 9 da kuma azumin 10 gaba ɗaya. To me yasa manzo sallallahu ya ce zai azumin 9 ga wata bayan yana Ashura? Wasu suka ce eh, yayi hakan ne saboda ya saba Yahudawa, domin Yahudawa kaga su Ashuran kawai suke yi. To mu kuma addinin mu yana saba wa Yahudu. Sai manzo sallallahu ya ce to zan yi 9 da 10 gaba ɗaya domin in saba wa Yahudu, su 10 kawai suke, ni kuma in dinga yin 9 10 9 10, saboda mu addinin mu yana saba wa na Yahudu. Shi yasa as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici, shine mukhalafatu ashabil jahim, sabawa Yahudu da Nasara. Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, ka shirye da ni tafarki madaidaici, tafarkin wanda kai wa ni'ima, su ne annaba da siddiqai da shahidai, banda tafarkin Yahudu da Nasara. To manzo Allah ba son su haɗe da Yahudu da Nasara, ya zama abu ɗaya suke yi. To sai in nasu mai kyau ne zai yi, sai ya ƙara da wani kuma mai kyan. To da haka sai ce za su ainihin zai azumin 9 ga wata idan shekara ta zagayo. Wasu malayan suka ce a ba don wannan ba ne, zai yi azumin 9 ga watan nan saboda ihtiyadi ne, ko da za a bata lissafin wata. Akwai zama an ga watan ba a sani, watan ta bulla ba a ganta ba ne, to sai ran 9 ya yi ran 10, wataƙila ran taran nan shine ran 10, to ya yi shi ai, sai ya ƙara da 9 kuma. Haka wasu malamai suka ce. Aka ce a'a, abin da ke zahiri dai ko abin da ya fi shine a ɗauke shi cewa maza su yayi ne don ya saba Yahudu, ba don ihtiyadi ba. Ai ko da ba nan ne, ko a kaddara ran taran ne, tunda ba a ga wata ba aka yi azumin a matsayin ran 10, Allah zai karɓe shi a ran 10, tunda kai kai abin da shari'a ta ce maka kai. To da wannan ne wani malamai suke cewa azumin uku ma ake yi, kai ranan 9, ranan 10, kai ranan 11. Lissafi na 11 ne ya zama na 10 ne, kaga na 10 kuma ya zama na 9. Kai ranar 9 shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai babi na gaba, babu istibabi saumi sittin min ayyami Shawwal, babin da ke nuna mustahabi ne a yi azumin wato kwana 6 na watan Shawwal. Ka gama Ramadan sannan ka yi azumin kwana 6 na Shawwal, wannan mustahabi ne. An Abi Ayyuba radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahar. Rawahu Muslim. Wannan hadisin daga Abu Ayyub radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, Abu Ayyub al-Ansari. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, tabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadana, duk wanda ya azumin wata Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya bi shi da kwana 6 na watan Shawwal, kana kasuyami dahar, ya kasance kaman azumin wato ainihin shekara ne. Ladan da za a bashi, za a bashi ladan azumin shekara. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wato idan kai azumin sitta Shawwal, 6 a watan Shawwal, in ka hada da azumin Ramadanan ka, to za a baka ladan azumin shekara. Saboda me? Saboda Ubangiji ta ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk wanda yayi kyakkyawan aiki ɗaya za a ninka ladan sau 10. Idan kai azumin Ramadana za a ninka ladan sau 10, za a ninka azumin sau 10, ladan azumin sau 10. Kaga ya zama kayi azumin wata 10 kenan. Yanzu me ya rage maka a shekara? Wata 2. In kai azumin kwana 6, kaga kai in an ninka sau 10 ya zama azumin kwana 60. Kaga wata 2 kenan. Shikenan kaman kai azumin shekara. Kaman kai azumin shekara. Wannan garaɓasa ne. Kai azumin Ramadan sannan kai sitta Shawwal, ko ba kai kowane azumin ba ma, to za a baka ladan kai shekara kana azumi. In ka ƙara da azumin wata 3, kwana 3 a kowane wata kuma ƙarin lada. In ka ƙara da azumin Litinin da Alhamis, ƙarin lada. Azumin Arfa da Ashura da Tasuwa shi ma wani ƙarin lada. Saboda haka sitta Shawwal yana da mahimmanci kenan ko? Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Addahar ana nufin as-sana, shekara. Dan ya zo a wasu riwayoyin Man sama sittata ayyamin min Shawwal kana kaman sama sanatan. Wanda ya azumin kwana 6 na Shawwal ba Ramadana, kamar yayi azumin shekara, kamar yayi azumin shekara. Amma wanda suka yi inkarin sitta Shawwal ba su da hujja, kame kame ne. Kaga dai hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim rawaito, amma suka ce a makaruhi ne a yi azumin sitta Shawwal. Me yasa? Saboda an ruwaito Imam Malik ya karhanta azumin sitta Shawwal, amma ya kawo dalili, ya ce saboda kada jahilai su ɗauka shi ma Ramadana ne, shi yasa ya karhanta. To wannan karhancin, dalilin da yasa aka karhantan yanzu babu shi, shine me? Ba wanda za ka yi sitta Shawwal ya ɗauka Ramadana kake yi, an riga an waye, kowa ya san cewa sitta Shawwal daban yake, azumin Ramadana kuma daban yake. To da haka idan kai azumin Ramadana kai sallah, daga ba sai kai sitta Shawwal, kowa ya san an yi sallah, kowa ya san an yi sallah. To da haka tunda wannan illan ta gushe, to Imam Malik ma bai karhanta cewa ayi azumi a sitta Shawwal, bai azumin sitta Shawwal in akwai wannan illan ne ce makaruhi. Sannan makaruhi kuma ba yana nufin haramun ba ne. To da haka azumin sitta Shawwal yana nan. Sannan wani ya ce wai ai gashi an ce man sama Ramadan summa atba'ahu sittan min Shawwal, sittan suka ce akwai gwaranci a cikin hadisin, ba ce sittatan ba, saboda in ayyam ne za a ce sittatu ayyami, idan dirare ne a ce sittu layalin. Sai ka ce ai an ambaci tamyizin ne, da an kawo ayyamin to wannan kan za a ce sittata ayyami, thumma atba'ahu sittata ayyami, ya bi da shi da kwana 6. Amma in ba faɗi tamyizin ba ka ce sittan kawai, to sai ka ce sittan min Shawwal. Saboda haka azumin kwana nawa? Kwana 6, ko ka ce sittan ko sittatan, duma nan ɗaya ne, tunda baka faɗi ayyamin ɗin ba. So wannan azumin mustahabbi ne. Sannan kuma in kana so ka yi shi a jere, wato ka yi shi a jere a jere sitta Shawwal ɗin, in kana so kuma ka bambanta, wato in kai ka huta, kai ka huta, almuhimmu dai kafin watan ya kare ka samu azumi 6. Bai zama dole sai ka yi shi a jere ba, bai zama dole ba. Kuma in kana so za ka iya daga sallah, ran da kai sallah washe gari ka ɗauki sitta Shawwal ɗinka, ba haramta maka ba, ranar sallah ne kawai aka haramta. Mun fahimci bayani? Domin wasu na cewa ai sai bayan sallah da kwana 3 sannan za a fara azumi. Aka ce a ya ce masa a'a, wannan sallar layya ne, sallar layya ne ba a azumi sai bayan kwana 3, ba sallan azumi ba, sallan azumi ba haramta ba. Saboda haka an ce ayyamu tashriqi, ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jal. Maza sun ce kwanakin tashriq, kwanaki masu hasken wata, kwanaki na cin abinci da shan abin da ake so a sha da kuma ambaton Allah. To kaga kwanakin tashriki sune kwanakin 10 ga abin nan 11 ga Zulhijja da 12 da 13, sune kwanaki 3 bayan sallar layya. Domin ka riga ka yanka ragonka ko ka yanka saniyanka, ka soya namanka, sai kuma a ce ka yi azumi kwana 3 bayan sallah, to shi zaka ci naman? Ka wuni cin namanka kwana 3, dare da rana ka ci namanka ka more. To shi yasa aka ce makaruhi ne mutum ya azumi a wayannan kwanaki na kwanaki guda 3 bayan layya, sai dai ga wanda yake aikin haji, in ji Aisha, ga wanda bai samu hadaya ba, wanda ya je aiki haji ya yi tamattu'i, ya yi umra, warware har ma da aikin haji a watanni, sannan kuma bai samu abin da zai hadaya da shi ba, guzurinsa ya bata kila, ko da bai zo da guzurin ba, bai da shi, wannan ya halatta ya azumin kwana 3 da ake amina na bayan sallah, domin ya samu azumi 10 wanda su ne maimakon ragon da zai yanka na hadaya, wanda Allah ta'ala ya ce a yi 3 lokacin da ake aikin haji, guda 7 kuma idan an dawo gida. Faman tamatta bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi. Zaka ce faman la yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamil. Da aka ce mai tamattu'i yayi hadaya, sai aka ce to wanda bai samu ikon yin hadaya ba, yayi azumin kwana 3 a lokacin da yake aikin haji. Kaga idan yayi harama da aikin hajjinsa kafin Arfa da kwana 3 zai iya yi. In ko bai harama ba sai ranar 8 ga wata, ranar Arfa a azumi, ranar sallah ba a yi. To a kwanakin da zai zauna na Mina ranar 11 da 12 da 13, a wannan kwanakin ne lokacin da yake jifa, a lokacin zai yi azumin kwana 3. To wannan an halatta masa shi wannan saboda lalura da bai da hadaya. Amma in ba wannan ba, kana gida ba za ka azumci Ranar 11, ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar babban sallah, da 11 da 12 da 13 ba a azumtansu, suna ayyamu tashriki. Amma ranar sallan ƙarama in kai sallah, wannan haramun ne azumi. Amma ranar 11 da 12, abun 2 da 3 da 4, duk wannan kaga dama za ka yi azumin ka. To da haka mai sitta Shawwal in yana so, da zaran ya yi sallah washe gari zai tashi da azumin sitta Shawwal ɗinsa. Ai hakan ɗin ma himma ce ko? Da himma ba ta garago. Duk wanda kaga haka ai bai himma ne, ka ƙyale shi kayansa kawai, ba dalilin da ya hana. Wancan kwanaki 3 ba wa'annan ba ne, na kwanaki 3 na bayan sallan wato layya ne, ba bayan sallan azumi ba, ya kamata a fahimta. Wa sallallahu baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.